Daman da zaki shigo min kicin ki dora min girki.
Haba Sadiya, yaya Aliko ne ya ce mun duk lokacin da na ga baki fito ba in je in daura. Kuma gani ne ai baki fito ba shi yasa.
Yaya Aliko? Yaya Alikon shi ya siya min tukunya? Ko kuma shi ya siya min kayan da ke cikin kicin ɗina?
Zo.
Har ina magana zaki juya ki tafi ki bar ni? Kin mai da ni ma mahaukaciya, ban san me nake ba kenan daga zuwa cin arziki.
Sadiya, mene miki kika mare ni?
An mare ki.
Ki har kin isa ki daga hannu ki mari yayata?
Ke kuma yar gidan uban waye da zaki zo har cikin gidana ki mare ni?
Ni yar gidan babana ce. Ke kuma kina tsaye ta sharara miki mari? Idan takamar ki nan gidan mijinki ne arziki ta zo ci, ke me ya kawo ki? Ai ke ma cin arziki kika zo yi. Dingawan ki kenan. Kawai kina tsaye ki bari ta mare ki?
Auta, me yasa zaki min haka? Me yasa duk inda kika shiga sai kin janyo masifa ne? Kin san ku halin matan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke me yasa ba za ki iya tsayawa ki kwatar wa kanki yanci ba a lokacin da buƙatar haka ta taso? Sai dai kawai ki ja gefe ki tsaya kenan ki zama yar kallo ko? Ke ba za ki iya tsayawa da kafafun ki abin da ya kamata ba ko? Yanzu in ban da lalacewa har wannan matar ta isa daga hannu ta mare ki dan kawai kina zaune a gidan mijinta. Gidan mijinta ne fa, ba fa gidan ubanta ba. Ke ko gidan ubanta ne ma tana da mutunci wallahi ba ta miki wannan cin kashin ba.
Gaskiya Auta, baki kyauta min ba.
To, aikin gama dai ya riga da ya gama. Ke ma kin sani babu ta yanda za a in ga wata mare ki wallahi in zuba idanu ina kallo. Dole ne in ɗau mataki akai.
Kinga yanzu dai duk ba wannan ba, yanzu daga ina kike?
Daga gida mana, tunda baba ya hana mu mu zo rakiya, ai dole ne ko ta dan yaya dan san yanda zan in wannan in zo in san inda kike. Sai gashi daga zuwa na zo na tadda ke a cikin wani hali, Anta Amina.
Kinga Auta, ko kin je gida ni fa babu wani halin da kika zo kika same ni, haka zaki je ki faɗa musu.
Don wallahi tallahi babu yarinyar da ta isa ta zo har cikin gidana ta wulaƙanta ni ta ci mutunci na. Ba ku isa wallahi tallahi Amina.
Sai na nuna wa matan nan ba ita kaɗai bace.
Babu inda zaki je Auta. Me haka, me ke shirin yi? Ina zaman zaman lafiya na, ba za ki zo ki janyo min masifa ba.
So kike in zuba mata idanun ke ta zabga rashin mutunci a gidan nan? Da Garba fa da Aliko babu mai raba su sai Allah. Nan take takama cewa nan gidan mijinta ne. Haka ke ma kina da ikon da zaki iya takama da shi.
Ba za ki je ko ina ba Auta, kawai ki barta ta ci gaba da buga ƙofar ta.
Anta Amina, da Allah.
Auta, ina miki magana?
Babu wacce ta isa wallahi ta zuwa cikin gidana ta wulaƙanta ni. Ba ku isa ba wallahi tallahi Amina. Ina dan makullin ɗakin da nace ku buɗe min? Idan ba za ku buɗe min ba, ina da safayaki zan je ɗauko in zo in buɗe shi.
Wai ke a tunaninki tsoron ki ake ji ne? Ki kika bara?
Rabu da ni.
Auta, Auta, Auta ki bari.
Sadiya, wani irin hauka ne wannan? Ya haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Okay.
Abin naki har ya kai ki riƙa takumar baki?
Ka ba san to me tai min da yarinyar nan?
Me ce miki? Sadiya, ban san halinki ba ne. Ni ma da ni yake ke yi. Amma fi sabilillahi ki kama yarinya kankanuwa ki takume ta. Baki ba ki su ba. Wani irin tsari ne wannan, Sadiya? Ki zo ki takume ta ki riƙe ta. Haba Sadiya. Me yasa ba ki san zuwa lafiya ne? Ni kike wa tsaki?
Ya Aliko, ina wuni?
Lafiya lau. Ba na son haka, ba daɗi, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Ya Aliko, ita ce fa na zo na tarar ta wanka wa Anta Amina mari, kuma ya za in ƙyale ta? Kaga ai ba daɗi a wulaƙanta naka a gaban ka.
Mari? Ita ta mara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma dai menene, bai kamata ki biya ta ku zo ku dinga wannan abubuwan ba. Ba daɗi, ya kamata a ce an samu da kwanciyar hankali. So nake ku zauna cikin aminci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ita Aminan kira ta in ba ta haƙuri da kaina.
Gani gare kina zuwa bar ƙauna ke ce na ɗauko. Bugun zuciyata gare ki yayi sauko. Bacci da na farka sunan ki ne farko. Ke ce ta farin fari gare ki ɗai na miƙa sako. Gani gaki, gani gaki.
Wai a cikin gidan nan zaki irin wannan zaman?
Gaskiya auta, na yi da na sanin zuwan ki nan gidan. Ina zaman zaman lafiya na kin zo kin tada mana hankali. Dan Allah yanzu da wani ido zan kalli yaya Aliko? Ya rufa mana asiri, ni kuma na tona masa.
Shi yasa nake faɗa miki. Ki tashi ki kwatar wa kanki yanci da ke da kanki ya kamata ki karɓa wa kanki yanci. Ba wani ne zai karɓar miki ba. Kawai sai ki zauna duk abin da aka yi miki sai ki dinga haƙuri kina shanyewa. Wannan fa ba fa kawaici ba ne ba, ba kuma fa kara ba ne ba fa. A irin wannan rayuwar ba a irin haka. Kuma wallahi muddin in biki miƙe tsaye ba, wallahi wannan matar ba za ta taɓa barin ki ki zauna lafiya ba.
Haba auta, ya zan yi na zo har gidan mata in tada mata hankali? Cin arziki fa na zo yi, kar ki manta nan fa ba gidan mijina ba ne.
Kawai dan kina cin arziki a gidan mijinta sai ta ɗaga hannu ta wanka miki mari? Ke kina tsaye kina kallon ta? To, ki fito yanzu, yayi Aliko ne yake son ganin ki yana falo.
Au dama kira na aka turo ki shine kika tsaya kina surutu.
Bugun zuciyata gare ki yayi sauko. Bacci da na farka sunan ki ne farko.
A ki haƙuri Amina. Wani abu da ya faru alhaƙiƙa ban ji daɗinsa ba. Amma ina mai tabbatar miki da cewa sai na hukunta ta. Insha Allahu zan ɗauki mataki kuma ba da daɗewa ba.
Kai haƙuri yayi Aliko, ai ba laifinta ba ne, laifina ne. Da ban shiga mata kicin ba da duk haka ba za ta faru ba.
Amina, baki da laifi gaskiya a faru wannan al'amari, saboda kicin ɗin nan dai ni na baki dama. Ni na ce duk sanda kike da wata buƙata kike son ki girki ki shiga ki je ki, tunda a gidan kike rayuwa. Kuma hasali ita Sadiya ba ta da ɗabi'a ta ƙoƙarin yin girki ko wani abu makamancin haka. So bayan da za a yi ki je don buƙata kuma a ce wai ke ce kika yi laifi a cikin wannan lamarin gaskiya. Bayan nan don Allah ana roƙon wata alfarma, wani abin da ya faru a yau don Allah kada Garba ya sani, ki min wannan alfarmar.
Insha Allah. Kai ma dan dai ka zo ka tarar da wannan fitinan ne, amma in ba haka ba da ba za ka taɓa ji daga gare ni ba.
Ya Aliko, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi raina ne ya ɓaci ganin ta mare ta, ni kuma shi yasa na rama mata. Kaga ai ba zan bari ta mare ta ban rama mata ba, amma ka yi haƙuri don Allah.
Na fahimta. Shikenan. Na gode. Ku koma ciki.
Ke ce dai, ke ce dai, farin ciki na na duniya kin ji ni. Oh, oh, oh. Na, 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 na.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Aminatu, ya gidan?
Lafiya kalau, ya kasuwa?
Ah, wallahi.
Amina, kasuwan nan da ya tsaya cak wallahi. Tun da na zauna kin ganin nan, tun da na fito yaro ɗaya ne zo sai a tarhu. Shikenan kuma wallahi. Ga nan dai ina ta zaune sai hamma nake ta yi. Yanzu ma haka ina faɗa miki wallahi ji nake kamar ana yaƙi a ciki na wallahi. Ne hamma ya faɗari. Na ce to bari in kirawo ko dai akwai ɗan wani abu da zan ɗan samu ɗan saka a cikin salati in ji.
Aiko dai babu komi, don ban yi tunanin ma Sadiya ta fito ta ɗaura girki ba. Amma ko ka san me? Na ji motsin Aliko ya dawo. Ko za ka dawo? Maybe ko taliya na san za a iya ɗaura muku.
Ah, to tun da ya zo gaskiya bari in taho. In zo in ɗan ga me zan ɗan samu in ɗan zuba a ciki na ko. Ga nan dawowa, ga nan tahowa yanzu in Allah ya yarda.
To Allah ya dawo mun da kai lafiya.
Yawa Aliko. Dama kai nake jira. To wallahi cikin ɗaya sai dai ai biyu. Ko ni ko Amina ko kuma kanwar Amina, sai dai ka zaɓi wacce za ta zauna a cikin gidan nan, amma ba zan iya zama da su ba. A'a, ina kuma za ka je ka? Magana fa nake maka, ka dawo ka bani amsan tambaya ta. Ai wallahi cikin biyu sai dai ka zaɓi ɗaya, wallahi tallahi baka isa ba. Haka kawai? Mari? Ni da gidana? Haka kawai siɗiɗi saɗaɗa kawai a zo, haba da Allah. Ai wallahi sai dai kai dai ka fito, ina nan ina jiran ka. Ka zo ka ban amsa ta.
Auta, wai dan Allah dan Annabi me yasa ba kya jin magana ne? Ta ya za a yi ki zo falon matar mutane ki zauna wai ki harɗa kafa wai kina canza wannan channel? Har ma wani riƙe remote kike. Tunda na zo gidan nan fa ni ban taɓa zuwa falon nan na zauna ba.
Ni fa gaskiya ba zan iya rayuwa irin taki ba. Kina nufin tun da kika zo gidan nan biki taɓa zama a falo ba? Iyakacin ki ɗaki? A wallahi ni ba zan iya ba, zauna zan yi wallahi tallahi ta.
Auta, wai yaushe zaki tafi gida ne?
Kai? Au, korata ma kike yi kike tambaya ta yaushe zan tafi?
Auta, ba koranki nake yi ba, gudun matsala nake tsoro. Tun fa da na zo gidan nan da kike gani tsoron matan nan nake ji, ba ta da kirki da kika ga Sadiya.
Wai ya kike irin wannan abubuwan irin wa'annan haka ne? Kamar ba jinin Umma ba, kamar ba Umma ce ta haife ki ba. Ke yanzu har akwai wani mahaluki da zaki ji tsoron sa, walla mace wala namiji? Cap.
Sannunku, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Jannat. Ya gidan?
Lafiya lau, ya kasuwa?
To masha Allah. Ha? Auta?
Na'am.
To yayi masha Allah, ya su Umma?
Kalau. Da Allah jibi. Ta ya sa ta a gaba zungui zungui ta ɗauki kafa ta bi shi ko kunya ita kuma.
Na faɗa maka fa kai fa nake jira fa. Dan wallahi tallahi ba za ta sabu bindiga a ruwa Allah baran zauna da su a cikin gidan nan ba, sai dai ka zaɓi ɗaya. Idan kuma ba haka ba wallahi gidan mu zan tafi.
Ki daina tsomin waɗannan tsamaman kayan naki, kin ciko.
Kayana ne suke tsami? Ba kai nake wa magana ba, na ce ina jiran ka. Wallahi yau kwana sai can.
Allah ya tsare.
Eh? Me ka ce?
Ai na ji. Na ce ki ji ga hanya. Allah ya kiyaye hanya.
Kamar ya kuma in gama in tafi daga neman sulhu? Ai dama ba tafiya zan yi ba, kawai ina nannaɗewa ne. Ta ya zaka ce min in tafi kuma daga yin magana?
Ke ga uwata ko? Zan baki haƙuri. Ai ke kika buƙata, ki je.
Saboda kana neman kai da ni kenan, daga cewa zan tafi gidanmu sai ka ce min in tafi, to na fasa. Na fasa. Gashi.
Nan, ka zo ka ɗauki kayan ka maida min shi cikin sif, na fasa.
Da yake ni na kwaso su. Kafa ki ne dan iska a gari fa. Ba fa haka nake ba. Yawa. Ki kwashi kayan ki inda kika fito da su, ki mai da su inda kika zai. In tafiya kuma zaki ki tafi, ni ki bar nan huta.
Na ji, to ka ban haƙuri, zan mayar.
Ta.
Ka san me abin ƙaunata? Ya kamata ka min izini in je ni gida in ɗauko mana tukwane da kayan girki. Kaga gudun kaucewa matsala ko?
Me zaki da kwanuka kuma?
Zan rinƙa ɗaura abinci mana, tunda kaga ai akwai guntun kayayyakin mu a gida.
To shikenan. Ina ganin abin da za a yi, sai mu bari zuwa gobe, ki haƙuri zuwa gobe gaskiya. Idan na tashi daga kasuwa sai in biya wajen su mama, sai in ɗan tsuntsunto miki abubuwan da kike da buƙata a cikin kayayyakin namu. Sai ki faɗa min zuwa gobe, sai ki tunani banda ma shi kansa tukunyan me ke da buƙata.
Insha Allah. Ka san me yake ban mamaki? Ga kayan miyan naka kuma fresh, amma a ce wai kullum ba ciniki, abin nan mamaki damuna fa yake.
Ƙauna, banda abinki. Ai shi ɗan adam akwai lokacin da yake shiga cikin jarabawa. Idan Allah ya jarabe ka wani lokacin sai kaga ko da ka fi kowa komai, sai Allah ya kaddarta kuma kai sai ka fi kowa shiga matsala. To wannan ba ƙiyayya bace, wataƙila Ubangiji yana da manufa kuma akwai canjin da zai mana a rayuwa. Sai mu yi haƙuri, mu yi ta addu'a, mu fawwala wa Ubangiji komai. Dama shi mumini abin da ake da buƙata da shi shine lokacin da jarabawa ta same shi yadda daga Allah yake.
To Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Bari in je ko?
To sai kin dawo. Sai kin dawo ƙauna. A yi a hankali fa. Wato in Allah ya baka mace irin Amina sai ka gode wa Allah. Allah gaskiya dole mutum ya aure mace da yake so. Ka aure wacce da kaga fuskarta, to amma yanzu ta yaya? In ban da jaraba kaga Aliko dai very gentle mutum. Ya za a iya ce kai kana namiji ka fi matar ka kyau? Ba dole ka ga bala'i ba.
Me ya faru na ga kin fito daga cikin falon lafiya? Ko Garba ne wani abu ya same shi?
Auta, Garba ne ya dawo yana matsiyaciyar jin yunwa. Kuma tsoron shiga kicin ɗin nan nake yi, ina tsoron kar Sadiya ta ƙara min abin da ta min ɗazu.
Bannan.
Tsaya, ina za ki je?
A'a, zan shiga kicin in dafa abinci mana kowa ya ci. Ko ke ba kya jin yunwa?
Ban ce ki je ba. Kawai me abin yi shine na tambaye ki.
Ke ce matsoraciya amma ba da ni ba yau.
Auta, Auta, ina ce miki ki je kika tafi.
Mahalli, mahalli.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, Wanda ya baka magani da kayi amfani da maganin shi daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Mahalli, mahalli.
Malam, Har ka fito?
Na'am. Na fito.
Gashi kuma ban gama abincin ba.
Allah sarki, ai masallaci zan je yanzu zan dawo.
To ai da lafiya.
Eh, ni ban ga gilmawa yarinyar nan tun safe ba Khadija, ina ta tafi ne? Saboda Lami kin san ba na so fa yarinyar ta riƙa shige da fice fa.
Haba malam. Kai dai ka san da hankali na ba zan taɓa barin auta ta je gunda za ta cuta ba wallahi. Na fa aike ta kawai gidan Amira ne kuma yanzu nan za ta dawo.
A to kuma ina ma kika aike ta ma ni ba ruwana. Ki buga mata waya in ma gidan Amira ne, lalle lalle ta dawo kafin dawo daga masallaci.
Naji ana ta kiran sallah malam, kana tsaye kana ta babatu.
To eh dai na.
Naji zan kira ta. Malam, wallahi da ka san abin da yake zuciyata. Da baka rinka mun kutse a rayuwata ba wallahi.
Lafiya kika zuba min idanu haka kina kallo na?
Auta, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Tun ranar da na shigo gidan nan na samu gurguwar tarba daga gurin Sadiya. Yanzu fa halin da ake ciki wallahi ni tsoron ma ci gaba da zama nake a cikin gidan nan.
Shi ne abin da nake faɗa miki, ki tashi ki nemi yancin ki, kiwa kanki yaƙi da kanki, ki ƙwatar wa kanki yanci. Kin zauna kina wannan.
Gaskiyar magana na ƙara tsorata da rashin mutuncin Sadiya. Sadiya fa yanzu idan ta samu dama babu abin da ba za ta iya aikata mun ba.
Amma kar ki damu. Ni da kaina zan dawo gidan nan da zama domin daidaita muku zama. Domin na kanta yana rawa kuma ni kaɗai ce maganinta.
Waye ni? A'a, ki tafi gida can wurin Umma, ita ce daidanki.
La. Hello Umma. Ina nan ina cin kwan. Wala handa nama ma. Umma, Anta Amina tana cikin alkhairi dumu-dumu. Wai yanzu Anta Amina ce da kyautar ₦3,000, matar da 300 ma a sati sai ta yi satuttuka bata gan shi ba, amma wai yau ita ce mai kyautar 3,000, daga shiga cikin masu arziki ta zama mai arziki.
Ke, auta, wai kina nufin ki gaya min antinki Amina ita ta baki ₦3,000?
Ita dai, ita dai Umma.
Nesa ta zo kusa. Eh, tabɗe. Lallai kuwa matan Aliko ba ta so a raɓe su ba.
Umma, kin ga rashin mutuncin da ake mata da wulakancin da ake mata? Ai dole ma na koma gidan Anta Amina da zama. Domin ba zai yiwu in zuba ido ana wulaƙanta min yar uwa ba wallahi.
Ita Sadiya ce take wulaƙanta Amina?
Ita fa Umma, tana zuba mulki tana zuba rashin mutunci.
Lallai duk wanda ya samu rana zai shanya. Inda ba mu san asalin balbela ba sai a ce daga Misira take.
Daga inda ya fi nan ma za ta iya faɗa.
To ai shikenan. Tunda ita Aminan ta zama nusara, sai ta zauna ta yi ta mulkar ta yadda take so.
Ai sai ma kin ga abin da take yi, yadda ke fiƙiƙita take maraicewa ita gashi giya an zo gidan mijinta.
Auta, shi yasa kike burge ni a rayuwa. Inda ke ce, wallahi da tuni ta gane shayi ruwa ne.
Ai a hakan ma sai na battan barina. Sai ya nuna mata cewa ba komai a cikin shayi, daga ruwa sai siga.
Na sani ta wajena. Ai barewa ba ta yi gudu yadda ta yi rarrafe ba.
To, yanzu dai gashi ki ajiye mana. Zuwa da yamma sai ki bada 1000 a siyo balangu ko tsire na 1000.
Masu gidan rana. Kin ga wa'annan? Kowane yare kai a ƙasan nan, a duniya baki ɗaya ba a jinsa sai kayi da wannan. Allah ya kyauta. Je ki kwanta ki huta, bari in ƙarasa abin da zan yi.
To.
Ya Allah.
Ni fa kaga na faɗa maka Allah ba za ka tafi falo ka kwanta ka rabu da ni a nan gurin ba. Ni babu inda za ka je ka ƙyale ni. Ya wai ina matsayin matarka za ka rinka tafiya falo kana ƙyale ni a nan?
Wai ta ya kike tunanin ba zan ɗauki kafa ta in tafi falo ban je in je in kwanta? Duba ba ki ga. Kin gaba yanda ɗakin kike kullum wannan bedsheet ɗin kaɗai ya kai sati 2 ba a canja shi ba. Ga shara yaushe rabon da ki sa tsintsiya ki share gurin nan ko ki mopping ko kuma ki karkaɗe wani abu da ya shafi yana. Kawai shi kenan sai ta zama ƙazanta.
Naji, ni kuma na faɗa na nanata ba za ka je ka falo ka kwana ba. Amma in dai magana ce ta gyara, yanzu ka kawo kawai ka tsaya zan gyara yanzu nan.
Ke ba fa zan zauna ki ajiye ni kamar allo kina kallo na kuma ni kuma wai sannan zaki yi min gyara ba kina barbaɗa min kura. Ga inda zan samu in je falo a gyare a sagala ba ko sisi na an gyara min shi ina jin kanshi ina jin komai na harkoki na ki ƙyale ni jin bacci na nan gaskiya na fi jin daɗin kwanciya a can maza in wuce da Allah.
Wato ɗan abin da ake barbaɗawa a cikin turaren har ya fara tasiri.
Ki ƙyale ni in je in kwanta don Allah cin aminci.
Ka yi haƙuri in dai maganin gyara ne ka zauna a can wallahi yanzu nan zan gyara sai ka dawo ka kwanta. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka zauna a can wallahi yanzu komai sai na gyaggyara shi komai har jikin ma nan zan goggoge. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah. Ka yi haƙuri ka ji? Ka yi haƙuri ka kawo. Ka yi haƙuri kawo. Kawo. Yawwa. Zo kawo. Zo ka zauna to zan zo in canza. Zo ka zauna.
Ki daina kukan nan Sadiya. Zai zo ya same ni zan masa magana. Kuma Allah da zan wutuka hanci insha Allah. Kin ji ko?
Inna wallahi ina cikin damuwa. Ina cikin tashin hankali sosai inna. Gabaki ɗaya na gagara gane kan Aliko. Aliko duk ya biya sauya min inna. Ya sauya daga mutumin da na san shi. Tun da ya kawo wannan mutumin cikin gidan da matarsa inna har yanzu na gagara jin daɗin zaman gidan.
Na ce ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri zai zo ya same ni za mu yi magana. In Allah ya soya da komai zai daidaita Sadiya. Yanzu abin da nake so da ke ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki. Kin ji ko? Kuma kar in kuskura in ji wannan yajin da kike tunanin zaki kar ki yi shi kin ji ko? Kina dai ji na da kyau. Haƙurin nan nake so ki yi kin ji ko? Ki yi haƙuri ki bani lokaci.
Shi ke da inna.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki gaida gida.
Sadiya wannan wani irin wulakanci ne wannan? Akan me yasa ki barar min da girki na?
An faɗa miki nan gurin ɗora girki ne? Munguwa mai ƙashin tsiya tun da kika shigo cikin gidana har yanzu ban ji daɗi ba.
Wannan ai wulakanci ne Sadiya, me yasa ba kya son zaman lafiya?
Au, dama zaman lafiya ne kawo ki cikin gidana? To kin yi kuskure. Da zaman lafiya kike da buƙata da baki katsa London din shigo min cikin gida ba. In ban da ma gidadanci da ƙauyanci ba. Wai faɗa miki nan gurin ɗora girki ne?
Haba Sadiya, ya kike so na yi ne? Kin hana ni aiki da kicin ɗinki, kuma kin hana ni aiki da abin da Allah ya hore min.
To wallahi tun wuri ki tattare wannan kayan ƙazantar naki, ki kwashe mun su daga nan gurin. So kike ki bata mun fentin gida? Aiko wallahi idan zaki ɗora wannan abin sau 1000, wallahi zan ture shi sau 1000. Ni da ke mu zuba mu gani.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu, to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka: